Abin da kake ta nema a sallan nan kullum shine tafarkin Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ihdinas siratal mustaqim. Amma saboda cuwa-cuwa, ba wani malamin da ya taba zama ya zauna ya karantar da kai ma kai karatun Fatiha da kake shekara wajen 30 ka nema Allah sallah, baka ma san abin da kake faɗa ba. Bayan wannan, menene ya haifar da mu wannan cuta? Da zarar ka fara soyayyar na faɗi ma sai a ce makin sahabi ne kai. Su waye suka sa mana wannan dasisa? Yaya soyayyar yar ma'aikin Allah za ta koma kuma ƙiyayyar almajiran manzon Allah? Me ya haɗa ƙaunar yar manzon Allah da ƙiyayyar kuma sahabban ma'aikin Allah? Me ya dali? Me ya haɗa wannan abu? Munafikan da suke tsakanin al'umma tun daga zamanin manzon Allah zuwa su ne suka haddasa wannan abu, in kuma ku sani ba. Kuma yau zan gaya muku su, sai an fahimci wannan munafikan, wanda daga su ne aka ɗauke kanmu, aka kiyaye mana bayanin su. Kullum abin da ake gaya mana a karatu, innal.